Ana samun ƙaruwar manyan kamfanonin shirya fina-finai na Hollywood a Amurka da suke zuba jari sosai wajen bunƙasa harkar fina-finai a Afirka. Kamfanoni irin su Netflix, Amazon Prime Video da Disney Plus da Sony Pictures Television na aiki tare da wasu kamfanonin shirya fina-finai a nahiyar ta Afirka, musamman wajen baiwa jarumai a nahiyar horo da kuma gina manyan wurare don ɗaukar fina-finai. A yanzu haka a Najeriya ana aikin gina manyan ɗakunan shirya fina-finai guda biyu a birnin Lagos, waɗanda ake fatan za su janyo ra'ayin masu haɗa fina-finai na ƙasa da ƙasa. Alhassan Bala ya haɗa mana da wannan rahoton.
A ƙasashen duniya baki ɗaya, ɓangaren shirya fina-finai wani ginshiƙi ne na gina ƙasa. Tattalin arzikin ƙasashe na bunƙasa sakamakon gudunmawar da ɓangaren ke bayarwa. Haka zalika, fina-finai suna taka muhimmiyar rawa wajen ilmantar tare da raya al'adu da sanin tarihi. A shekarar 2021, gudunmawar da ɓangaren shirya fina-finai a Najeriya ya bayar ga tattalin arzikin ƙasar ta kai kashi 2.3 na ma'aunin GDP. Sai dai harkar fina-finai a ƙasar tana cike da ƙalubale, abin da ya haɗa da yin fina-finai marasa inganci da ma'ana da kuma rashin ƙwarewa. Amma akwai alamun abubuwa za su canza. Manyan kamfanonin da ake ci da su a duniya wajen shirya fina-finan Hollywood da wasu manyan bankunan ƙasa da ƙasa sun himmatu wajen bunƙasar harkar fina-finai a Afirka ta hanyar horarwa da gina wuraren ɗaukan fina-finai masu inganci kamar na Hollywood.
Well, we're working with Met Film School in England. Like I said, the biggest black stars in America today were Africans trained in England.
Muna aiki da kamfanonin shirya fina-finai na Met Film da ke Ingila.
Met Film School is one of the biggest and best film schools in the world.
Kamar yadda na faɗa, da dama daga taurarin duniya na samun horo ne daga wannan makaranta.
They're going to run the film school. So I leave that to them. They can answer all questions about the film school.
Na bar komai a hannunsu.
Then we're going to have three sound stages, 38,000 square foot, 20,000 square foot, 20,000 square foot.
Muna da matakai guda uku inda za mu iya ɗaukar fim mai nagarta da za a iya kalla a duk faɗin duniya, a inda za mu gina sutudiyo ɗin da shi ne Atlantic Estate.
Where we can shoot any movie on earth. We have the size to shoot any movie on earth. Better than that, we're going to build a studio.
Bankin bunƙasa safarar kayan masarufi na Afirka, wato Afrexim Bank, shi ne ya sanya hannu a wata yarjejeniya da kamfanin shirya fina-finai na Silverbird don gina katafariyar masana'antar fina-finai mai girma a yammacin Afirka mai suna Ben Murray Bruce Studios and Film Academy. Masana'antar za ta riƙa horar da taurari da sauran masu ruwa da tsaki a harkar fina-finai a nahiyar Afirka ta yadda za a riƙa yin fina-finai masu inganci da za su yi gogayya da fina-finan Hollywood da kuma ba taurarin Afirka damar shiga fina-finan Hollywood. Ko menene burin taurarin nahiyar Afirkan?
It's every actor's dream is
Kowane tauraro a masana'antar fim yana mafarki tare da son a ce ya kasance ya shiga fim ɗin Hollywood, domin kuwa kowa na son samun biya mai kyau, samun ƙarin kuɗi misali.
bigger pay.
Duk da matsalolin da ake fama da su a ɓangaren fina-finai a Najeriya, wasu masu sha'awar fina-finan sun ce ana samun ci gaba sannu a hankali.
With the advent of Netflix actually coming into accepting Nigeria's content, we are actually beginning to make waves in the world.
An dai samu ci gaba sosai a fannin shirya fina-finai a Najeriya tun bayan da Netflix ta fara saka na Najeriya. Yanzu dai yanayin inganta fina-finai ya ƙaru kuwa kuma yana samun karɓuwa a duniya.
And I think Nollywood is beginning to finally get that global acceptance.
Fatan da 'yan kallo da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren shirya fina-finai a Najeriya ke yi shi ne na ganin cewa jarin da kamfanoni irin su Amazon Prime da Netflix ke zubawa sun taimaka wajen ganin gudunmawar da ɓangaren ke bayarwa ga tattalin arziki ta ƙaru matuƙa. Alhassan Bala, taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.